ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana daren Alhamis ne da ya daidai da daren 9 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1431, daidai da 18 ga watan Agus shekara ta 2010. Wannan shine ƙasar na 20 daga cikin jerin giyar karatuttukan tafsirin Alkur'ani mai girma da muka yi wa take da Alkur'ani mu'ujizar mu'ujizoji. Jama'a, idan ba a manta ba, har yanzu muna cikin tafsirin Suratul Baqara, a inda muke tattaunawa dangane da ayoyin nan na farko-farkon Suratul Baqara waɗanda suke ta bayani dangane da muminai da sakamakonsu, kafirai da sakamakonsu, munafukai da kuma nasu sakamakon. A yau insha Allahu ta'ala za mu tashi a ayar da Allah Maɗaukakin sarki ke cewa inna Allah la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين.
الذين.
الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض، أولئك هم الخاسرون.
To, babban malami Alhafiz Ibn Kathir ne Dimashqi, kamar yadda sauran malaman tafsiri duk suka shaida cewa daga Abdullahi dan Abbasin, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yarda. Kafirai da munafukai sun aibanta Alƙur'ani kamar yadda suka aibanta manzon tsira Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama da ɗayan abubuwa guda biyu. Abu na farko, yawan buga misali. Suka ce wani irin littafi ne wannan wanda yake da misalai da yawa, kullum ana ta buga misali, ana ta buga misali. Su a wurinsu wannan ainihin aibi ne. Insha Allahu ta'ala za mu tattauna darasi na musamman a ƙarƙashin fassarar waɗannan ayoyi dangane da manufar Allah Maɗaukakin sarki da yake yawan buga misalai a cikin Alƙur'ani. Abu na biyu, suka ce misalan na Allah Maɗaukakin sarki sukan zo da dabbobi, ƙasƙantattun dabbobi. Misali, Allah Maɗaukakin sarki ya buga misali da jaki, Allah ya buga misali da ƙuda, Allah ya buga misali da sauro. Irin waɗannan misalai ai abeban dariya ne. Haka dai ainihin kafirai suka faɗi. Abin da Allah Maɗaukakin sarki ke cewa shine inna Allah la yastahayi an yadriba masalan. Allah baya jin kunyar ya buga misali. Ma ba'udatan fama fawqaha, misalin nan kowane iri ne, sauro ne ko abin da yake ainihin wato sama da sauro ne wajen kaskanci ko wajen lalacewa ko wajen wulakantuwa. Makasudin Allah shine a yi wa kyakkyawan hukunce-hukuncen shi fahimta. Don haka in dai har misalin zai kai zuwa ga fahimtar abin da Allah yake nufi, to Allah Maɗaukakin sarki ba zai ji kunyar ya buga misali da sauro ba, ko da ƙuda, ko da kyankyaso, ko da wani abu makamantan haka. Makasudi dai a gane saƙon da yake so ya isar. Faman lazina amanu, to su muminai idan Allah Maɗaukakin sarki ya buga misali, Fa ya'lamuna annahu alhaqqu min rabbihim, sai su tabbatar da cewa wannan misalin gaskiya ne daga ubangijinsu, kuma ubangijinsu yana son su san gaskiya ne kuma su ainihin wato fahimci ita gaskiya din. Amma allazina kafaru, su kuwa kafirai, fa yaquluna, sai ka ji suna cewa ma za arada Allah bi hadha masala, menene Allah yake nufi da irin waɗannan ainihin misalai? Sai Allah ya ce yudillu bihi kafira, Allah madaukakin sarki na batar da da yawa daga cikin waɗanda suka kangare wa alqur'ani idan Allah ya buga misali. Wa yahdi bihi kafira, sannan da yawa muminai kuma da suka yi imani da Allah suna shiryuwa da waɗannan misalai na Allah Maɗaukakin sarki. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya raba gaddama ya ce wa ma yudillu bihi illa alfasiqin, amma fa babu waɗanda ke ɓata da waɗannan misalai na Allah sai mutanen banza waɗanda suka kafircewa Allah Maɗaukakin sarki. Ma'anar fasikanci shine tawaye, ma'anar fasikanci shine halin banza, rashin ɗa'a, rashin mutunci. Amma fasikanci a cikin Alkur'ani yakan zo da ɗayan ma'anoni guda biyu, ko dai wannan ma'anar wadda ka ji an faɗi, ko kuma ainihin kafirci. A nan Allah Maɗaukakin sarki yana nufin da alfasiqina alkafirina, ai wa ma yudillu bihi illa alfasiqina, babu waɗanda suke ɓacewa da waɗannan misalai na Allah sai kafirai waɗanda suka kafircewa Alƙur'ani. Su wane ne waɗannan kafiran? Allazina yanquduna ahdallahi, su ne waɗanda suke warware alkawarin Allah min ba'di mithaqihi, bayan ƙulla wannan alkawarin. Za mu tattauna dangane da wannan alkawari insha Allahu ta'ala. Daga cikin siffofin kafirai da munafukai mutanen banza shine alkawarin Allah Maɗaukakin sarki sai su warware. Kiristoci da Yahudawa su ne waɗanda suka fara warware alkawarin Allah na ainihin wato tabbatar da zumunci dangane da imani da annabawan Allah. Wanda duk ya imani da manzo Musa alaihi salatu wassalam, dole ne ya imani da manzo Isa alaihi salatu wassalam, dole ne ya imani da Manzo Muhammad alaihi salatu wassalam. Idan har ka kafirce wa manzo Isa saboda alfahari da imani da manzo Isa, manzo Musa, Allah baya buƙatar imaninka, domin ka yanke zumunci tsakanin annabawan Allah. A cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana cewa mu annabawa ƴan uwan juna ne, ubanninmu ne suka bambanta, ma'ana shari'o'i ne suka bambanta mu, amma makasudin da wanda ya aiko mu duk ɗaya ne. Don haka duk wanda ya imani da manzo Isa ya kafirce wa Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, a wurin Allah bai yi imani ba ko misƙala zarratin. To kin imani da manzo Isa da kin imani da Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama warware alkawarin Allah ne, kamar yadda wanda ya imani da manzannin Allah da suka gabata kamar manzo Ibrahim da makamantansu ya dawo kafircewa manzo Musa ko Dawud ko Harun ko makamantan haka, to ya warware alkawarin Allah Maɗaukakin sarki bayan ya ƙulla wannan alkawari tsakanin shi da Allah. Wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala, sannan kuma waɗannan irin kafirai fasikai mutanen banza su ne waɗanda suke yanke abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da a sadar da shi, shine imani da annabawa, shine zumunci. Wannan aya malamai sun fassara ta da ɗayan waɗannan fassarori guda biyu, shine kafircewa wani annabi bayan imani da wani annabi, to wannan yanke umarnin da Allah Maɗaukakin sarki ne na asadar da shi, kamar yadda yanke zumunta ma tana shiga ƙarƙashin wannan fassara. Sannan bayan wannan, wa yufsiduna fil ardi, kuma suke barna a bayan ƙasa ta hanyar kafirci da annamimanci da zubar da jini da kuma yanke zumunci tsakanin annabawan Allah. Ula'ika humul khasiruna, Allah Maɗaukakin sarki ce waɗannan su ne taɓaɓɓu, sun yi asara. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Misalai da Allah Maɗaukakin sarki ke bugawa a cikin Alƙur'ani misalai ne waɗanda Allah yake buga don a samar da kyakkyawar fahimta. Saurari abin da Allah Maɗaukakin sarki ke cewa a wani wuri. Allah ya ce, ya ayyuhan nasu duriba masalun fastami'u la. Ya ku jama'a, misali ne aka buga, don haka sai ku saurara ku ji me ke ƙarƙashin wannan misali. Innal ladhina tad'una min dunillah, Waɗannan da kuke bautawa kuka rabu da Allah, lan yakhluqu dhubaba, fau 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 ba za su taɓa iya halitta ƙuda ba, wala wijtama'u la, ko da za su yi taron dangi. Wa in yaslubhum adh-dhubabu shay'a la yastanqidhuhu minhu, da a ce ƙuda zai ƙwace musu wani abu kuma ba za su iya karɓo wannan abu ba saboda tsabar rauni. Don haka sai Allah ya ce da'ufa talibu wal matlub, wanda ake bautawa da wanda ke bautar duk sun waye gari sun zama masu rauni kenan. Ina fatar an gane. A wani wuri Allah Maɗaukakin sarki ya ce masalul ladzina ittakhadhu min dunillah awliya kamasalil ankabuti ittakhadhat baita. Misalin waɗanda suka ɗauki wasu masoya gare su suka yi watsi da Allah Maɗaukakin sarki kamar giza-giza ne wanda ya ainihin saƙa gida. Wa inna auhanal buyuti labaitul Ankabut, mafi rauni daga cikin gidaje shine gidan gizo-gizo, law kanu ya'lamuna, inda a ce sun san haka. Waɗannan misalai guda biyu, misalin farko da Allah ya yi da ƙuda, in ka natsu da kyau za ka ga cewa Allah Maɗaukakin sarki ba wai makasudin ƙuda ba, amma so yake fahimtar da kai zuwa ga abin da ka sani, kake iya gane raunin shi ko kuma rashin raunin shi. Kowa dai ya san ƙuda, da yatsa za ka iya sa ƙuda ka murje shi, za ka iya danka ƙuda da yatsunka guda biyu ka riƙe shi ka tallatse shi. Amma duk da wannan rauni na ƙuda, da a ce za a aje wa wasu alloli da ake bauta waɗanda ba Allah ba, kamar gumaka da wasu shehinnai da wasu aljanu da wasu mala'iku waɗanda ake bauta waɗanda ba Allah ba, da ƙuda zai zo ya ɗiba daga cikin wannan abinci da suka ɗau da aka aje musu, ba za su iya karɓo wannan abinci daga ƙuda ba, ma'ana su allolin. Idan ya zama Allahn da kake da buƙatar ya biya maka buƙata tun daga duniya har lahira, ƙuda ya yi mishi fashi da makami ido da ido ya kasa karɓewa, wace irin asara kake ciki? Tana da matuƙar yawa. Kaga a nan ashe makasudin ba shine ƙuda ba, amma me Allah yake so nuna maka shine da'ufa talibu wal matlub, mai bauta da wanda ake bautawa, wanda ake bautawa da wanda yake bautar duk sun raunana. Ina fatar an gane. Wani dattijo cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama wanda kafin ya musulunta gunki yake bautawa, in gari ya waye ya mishi wanka, ya shafa mishi mai, ya sauya mishi kaya, ya faɗi ya sujuda, ya nemi sa'a, sannan ya fita wurin harkokin shi. ‘Ya'yan shi tuni sun daɗe a cikin musulunci, matasa ne guda biyu ko uku. Idan uban ya gama wannan ainihin ibada ga gunkin nashi, sai su ɗauki gunkin cancak a yadda yake, ga babban riga, ga ƴar ciki, ga wando, ga turare, ga takalmi, ga rawani, ga makawuya, sai su ɗauke sai su je sai su aje shi a bola. Idan magariba ta ya dawo zai yi sujudar cewa ya dawo lafiya, sai ya samu babu Allah nashi, sai ya fita yana faɗa, can sai ya tike a juji cewa ya ga an kwantar da shi, sai ya ɗauko shi, ya share shi, ya yi sujuda, ya bashi haƙuri. Rana ta biyu haka, rana ta uku haka, rana ta huɗu da ya neme shi bai gan shi ba, da ya je gan shi a wannan juji, da ya ɗaga shi sai dankara shi da ƙasa. Yace kai ka kasa kare kanka, yaushe zaka iya kare nan da musiba ta same ni? Shine ya ce wa ƴaƴan, ku nuna min inda Muhammad yake jin karɓi kalmar shahada. Ina fata an gane. Da'ufa talibu wal matlub. Yadda za a iya sace Allahnka a je a kwantar da shi a bola, ran da bala'i ya zo maka aka kai ka bola, ka shiga uku. Ina fata an gane. Da'ufa talibu wal matlub. Sannan sai gidan gizo-gizo. Ka je ka dubi gidan gizo-gizo ka gani. Saƙa ce yake laila nahar, saƙa ce yake babu dare babu rana yake yin ta. Duk ya gama yin wannan saƙar, in ya zo ya shiga cikin gidan, gidan ba zai rage mishi zafi ba, ba zai rage mishi sanyi ba, ba zai rufa mishi asiri daga duk wani wanda ke wajen gidan ba. Sannan tsinke za ka sa gaba ɗaya sai ka nannaɗe da shi da ke cikin gidan da gidan nashi. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Wannan misalin da Allah ya da gizo-gizo ba wai gizo-gizon ne abin nufi ba. Allah Maɗaukakin sarki yana son ka gane raunin duk wani wanda za ka riƙe shi a matsayin masoyi, ka nemi shi soyayya irin soyayyar da ake wa Allah. Matsayin shi da biyayyar da kake mishi kamar ainihin gizo-gizo ne a lokacin da ya gida, wannan gida ya kai matuƙa wajen rauni. A wani wuri Allah Maɗaukakin sarki cewa yi, alam tara kaifa daraba Allahu masalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyiba. Baka ga yadda Allah Maɗaukakin sarki ya buga Misali ne na ainihin wato kalma kyakkyawa, ita ce kalmar shahada. Kalmar shahada ga ta nan, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, amma kalma ce wadda take guda ɗaya, amma kuma tana da rassa masu albarka. Sai ce ka shajaratin tayyibatin, kamar bishiya ce wadda take mai daɗi, mai albarka, wadda take gata nan ta zuba rassa da ainihin ‘ya'ya. Wannan misali ne Allah Maɗaukakin sarki ya dan ka gane albarkan la ilaha illallah. Sai maka misali da bishiya wadda take da albarka, ga ta gajeruwa, ga ‘ya'ya, ga yawan rassa, ‘ya'yan kuma masu daɗi. Wannan misalin da aka yi maka, makasudi a buga maka misali ko a karantar da kai wata bishiya mai ‘ya'ya masu daɗi? A'a, makasudi shine ka fahimci la ilaha illallah. Ina fata an gane. A wani wuri Allah Maɗaukakin sarki cewa yi, wa masalu kalimatin khabisatin ka shajaratin khabisatin ijtussat min fawqil ardi ma laha min qarar. Allah ya ce misalin mummunar kalma kama ainihin wato bishiya ce wadda ta zama mummunar bishiya. Ina ma'anar mummunar bishiya? Bishiyar da za ka ci ‘ya'yanta ka mutu, bishiyar da ba za ta amfanar da kai wajen jin daɗi ko wajen ƙoshi ba. Wannan bishiya ta ainihin wato fito ne ta saman ƙasa wadda take babu tabbas dangane da tabbatarta, wato ainihin koyaushe iska za ta iya kayar da ita. Kaga wannan ma misali ne ake so a nuna maka dangane da aikin kafiri, cewa duk abin da kafiri yake sama-sama ne, idan Allah Maɗaukakin sarki ya tashi faɗe zai girbe wannan abu. A wani wuri Allah cewa yi, daraballahu masalan abdan mamluka. Allah ya buga misalin bawa ne wanda wani ya mallake shi, la yaqdiru ala shay'in, bawan ba shi da katabus, ba zai iya aikata komai ba. A nan misalin da Allah Maɗaukakin sarki yake so ya maka a nan shine duk lokacin da ka je kana bautar wani wanda ainihin ba Allah ba, wannan ibadar taka ba ta da amfani ko miskala zarratin, tun daga wanda kake bautawa har zuwa ga ainihin wato kai da kake bautar. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa daraballahu masalan rajulaini ahaduhuma abkamu la yaqdiru ala shay'in wa huwa kallun ala maulahu. Allah Maɗaukakin sarki ya buga misalin mazaje ne guda biyu, ɗayansu bebe ne, baya iya yin kataɓus, ya kasance wahala ne, nauyi ne ga ainihin mai gidan shi. Aina ma yuwajjihu la ya'ti bi khairin, duk inda mai gidan ya kada da shi ba zai iya aikata mishi kataɓus ba. Bawa ne ka siye shi, rago, ba shi da baki, baya iya aikin komai, madadin kai ka ci moriyar shi, yanzu wahala kake da shi. Misalin ainihin wato bautar wani wanda ba Allah ba kenan. Sai Allah ya ce, hal yastawi huwa wa man ya'muru bil adli? Shin da wannan bawan da yake bayi da amfani da bawan da yake umarni da abautawa Allah shi kadai kuma yake bautar Allah, za su yi ɗaya? Ba za su yi ɗaya ba. A wani wurin cewa ye, daraba lakum masalan min anfusikum, misali ne Allah yake buga muku daga kancin kanku. Hallakum ako hallakum mimma malakat aymanukum min shuraka fi ma razaqnakum. Allah madaukakin sarki ke cewa daga cikin bayinku waɗanda ainihin wato kuka mallaka da hannayenku, waɗanda ya zama amma mallakar akwai tarayya a ciki, ma'ana kuna da wani tasarrufi da za ku iya yi kai tsaye. A ce bawa ne, kana da mallaka shi, wani yana da mallaka a cikin wannan bawan, kana da ‘yancin rana ɗaya ko lokaci guda ka yunkura ka ce ka sai da shi ko ka ‘yantar da shi ko ka bayar da shi kyauta, baka da ‘yanci akan haka. To misalin wanda ya karkatar da bautar shi kenan, yana juya ta ga Allah Maɗaukakin sarki kuma yana juya ta ga wani wanda ba Allah Maɗaukakin sarki ba. Hakanan Allah Maɗaukakin sarki ya ta buga misalai a cikin ainihin Alƙur'ani. Duk waɗannan misalai da Allah Maɗaukakin sarki ke bugawa, yana buga su ne ga mutane don su ainihin fahimta. Wani babban malami daga cikin malaman farko yake cewa, idza sami'ta al-masla fil qur'ani, idza sami'tu al-masla fil qur'ani falam afhamhu bakaitu ala nafsi. Duk sanda na ji Allah ya buga wani misali a cikin Alqur'ani, na kada na raya na kasa fahimtar misalin, to sai in fashe da kuka. Li'anna Allah qala, saboda Allah cewa yake a cikin Alqur'ani, wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi.
Waɗancan misalai da muke ta buga su ga mutane, wa ma ya'qiluha illa al-alimuna, babu waɗanda suke fahimtar waɗannan misalai sai masu ilimi, sai waɗanda suka san Allah. Duk wanda ya zan baya fahimtar misalin da Allah yake a cikin Alƙur'ani, ɗayan abubuwa biyu ko duka, ko dai ba shi da ilimi, ba shi da hankali, ko kuma ba shi da ilimi yana da hankali, ko yana da ilimi ba shi da hankali. Yau amma wani ilimi ne zai kai ka ga rashin sanin Allah Maɗaukakin sarki? Don haka wannan aya ta 43 da ainihin wannan malami cikin malaman farko yake magana a kanta, tana tabbatar mana da babbar hikimar da ta sa Allah Maɗaukakin sarki yake buga waɗannan misalai, ita ce wa ma ya'qiluha illa al-alimuna, wato don mutanen da suka san Allah su rinka fahimtar waɗannan misalan. To duk sanda kaga cewa sanda duk kaga wani misali a cikin Alƙur'ani, madadin ka tsaya kai mai kyakkyawar fahimta, sai kwakwalwarka ta juye, sai ka fara zargin to me yasa za a rinka misalai da kuda da sauro da jaki da makamantan haka a cikin Alƙur'ani, to dalili ne akan cewa kana da cutar munafunci a cikin zuciyarka. Duk sanda kaga Allah ya buga wani misali a cikin Alƙur'ani, Allah ya maka gamdakatar dangane da fahimtar ire-iren waɗannan misalai, to ka sani da cewa babu shakka Allah Maɗaukakin sarki ya tarfa wa garinka nono, kana da ainihin imani ne. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Wasu malamai ainihin suka ce wannan aya tana magana ne dangane da kafirai daga cikin Kiristoci da Yahudawa da munafukai, waɗanda suna sane da alƙawuran da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙulla da su na cewa za su yi aiki da abin da ke cikin Attaura, za su bi Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, za su gaskata shi, za su mara mishi baya, amma kuma sai suka ainihin warware wannan misali, suka watsar da alkawarin Allah kamar ma ba su san cewa sun yi wannan alkawari da Allah Maɗaukakin sarki ba. Wasu malaman ku cewa suka yi wannan aya ta haɗo dukkan kafirai da mushrikai da munafukai da duk wani nau'in alkawari wanda ainihin wato suka saba shi. Wasu kuwa cewa suka yi shi wannan alkawarin da ake magana, wanda Allah Maɗaukakin sarki yake magana dangane da warware shi, shine alkawarin da Allah Maɗaukakin sarki ya da dukkan ɗan Annabi Adam tun daga tsatson Annabi Adam alaihi salatu wassalam, a inda ayar Suratul A'raf ta 172 take cewa wa iz akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim. Ka tuna musu tarihin lokacin da Allah Maɗaukakin sarki Ubangijin halitta ya yi alkawari da ‘yan Adam tun daga tsatsan gadon bayan babansu Annabi Ibrahim, Annabi Adam alaihi salatu wassalam, tun daga na farkonsu har na ƙarshensu, sannan ya kafa musu shaida da kansu, ya ce, shin ba ni ne Ubangijinku ba? Kalu bala, suka ce haka abin yake, kai ne Ubangijinmu. Shahidna, mun shaida ya Allah. Wasu malamai suka ce wannan ainihin wato aya ita ce alkawarin da Allah Maɗaukakin sarki yake ainihin tunasashe su. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Daga cikin babban saƙon da waɗannan ayoyi suke ɗauke da shi jama'a shine haɗari ga dukkanin mutumin da za a karanta Alƙur'ani ya ji cewa ƙwaƙwalwar shi ta ɗaure saboda wata suka ko wata tuhuma da yake yi wa wani abu da Allah Maɗaukakin sarki ya zo da shi a cikin Alƙur'ani. Dalili ne akan kafirci kai tsaye ko kuma ainihin munafinci, ita ce cutar zuci. Sannan kamar yadda muka bayyana, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa waɗannan irin misalai da yawa na ɓata da su, da yawa kuma ainihin suna shiryuwa da su. To dangane da warware alkawari jama'a, mun tattauna a baya cewa na daga cikin siffofin munafukai shine warware alkawari. Kamar yadda mun tattauna ainihin wato a baya haɗarin da ke tattare da yanke zumunta. Don haka duk wanda ka san cewa akwai zumunci, akwai zumunta a tsakaninka da shi, lallai ne ka ga cewa baka yanke ainihin wannan zumunta ba, da gwargwadon yadda mu'amalar shi shi kuma take gare ka a matsayin addini. Idan har ya kasance ɗan uwanka ne na jini, amma kuma yana yaƙar ka a cikin addini, to wannan babu sauran zumunta, ya zubar da alfarmar zumunta daga kan shi. Amma matuƙar bai ainihin warware wannan ba, bai zubar da wannan alfarma ba, to za ka sadar da zumunci da gwargwadon yadda Allah Maɗaukakin sarki ya yarje maka a cikin Alƙur'ani da Sunna. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To.
Bayan nan sai Allah Maɗaukakin sarki ya dawo yana gargaɗin kafirai waɗanda suke ƙaryata abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki yake faɗi a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce, kaifa takfuruna billah.
كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون.
Allah Maɗaukakin sarki yake ƙwanƙwasar kafirai waɗanda suke ƙaryata Allah, su ƙaryata tayar da matattu da cewa kaifa takfuruna billah, ta ya za ku kafirce wa Allah, wa kuntum amwata, a halin da can babu ku. Abin da ake nufi da amwata a nan, a lokacin da babu ku, kamar ayoyin da muka gabatar da Allah Maɗaukakin sarki a ran nan yake cewa hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura. Dan adam labari ya taɓa zuwa gare shi cewa an taɓa yin wani lokaci wanda babu shi gaba ɗaya. A nan Allah Maɗaukakin sarki yana tuhumar kafirai ne da cewa menene dalilin ku da za ku kafircewa Allah, wa kuntum amwata, a da fa babu ku, fa ahyakum, sai Allah Maɗaukakin sarki ya samar da ku, shine ya kawo ku cikin wannan rayuwa. Summa yumitukum, sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki zai ɗauki rayukanku. Summa yuhyikum, sannan Allah Maɗaukakin sarki zai rayar da ku gobe alkiyama. Summa ilaihi turja'una, sannan ga Allah Maɗaukakin sarki za a ainihin wato tashe ku don a yi muku hisabi. Babban sahabi Abdullahi ɗan Mas'udin, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yarda, ya karanto ayar da take cewa qalu rabbana amattana sanataini wa ahyaytana sanataini fa'atarafna bi dhunubina. Ya Ubangiji, kafirai suke cewa ka ɗauki ranmu ainihin wato so biyu, sannan kuma ka raya mu so biyu, lallai mun yi ainihin furuci da laifuffukanmu. Qala, sai shi Ibnu Mas'udin yake cewa hiya allati fil Baqara, ita ce daidai da ayar da ta zo cikin suratul Baqara, shine wa kuntum amwata fa ahyakum. A da can ku matattu ne, sai Allah Maɗaukakin sarki ya rayar da ku. Kun ga mutuwar farko ita ce da can kun waye gari ba ku, a halin matattu kuke, ina fata an gane. Sannan kuma ya raya ku, sannan kuma zai sake ɗaukar ranku, sannan kuma zai sake raya ku rayuwar da bayanta babu mutuwa. Dukkanin wanda aka busa ƙaho ya tashi saboda ainihin wato hisabi da za a yi jama'a, kafiri ne shi ko musulmi, babu sauran mutuwa. Hadisi ya tabbata cikin Sahihu Muslim, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce idan yan wuta suka gama haɗuwa a cikin wuta, yan aljanna suka gama haɗuwa a gidan aljanna, sai a ce musu su leƙo su yi kallo. Sai a zo da mutuwa ga ta nan kamar rago mai roɗi-roɗin baƙi da ja, sai a ce yan wuta da yan aljanna wannan ita ce mutuwa, sai a danne ta, sai ainihin a yanka ta. Shikenan sai a ce yan aljanna ku koma ku dawwama dindindin babu mutuwa, yan wuta ku koma ku dawwama dindindin babu mutuwa. Don haka jama'a, wannan rayuwa da muke ciki rayuwa ce takaitacciya, domin bayanta za a ɗauke mu, to sannan za a sake raya mu rayuwa kuma wadda take ita ce ta dindindin. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Kamar yadda ainihin wato muka tabbatar tun a baya, Allah Maɗaukakin sarki ya rinka tabbatarwa da bayin shi a cikin wannan littafi Alƙur'ani ɗayantakar shi da ikon shi ta hanyar buga musu misalai da kawo musu tarihin yadda rayuwa ta kasance tuni. Sai Allah ya ce, huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Na'am.
هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم.
Bayan da Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatarwa da halittu cewa shi ne ke kashewa da rayawa, sai kuma ya tabbatar da cewa rayuwar da gudanar da al'amuran da ake rayuwa a kansu a hannun shi suke. Sai ce, wallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Allah shi ne wanda ya halitta muku duk abin da ke doron ƙasa baki ɗaya. Duk abin da ke doron duniya gaba ɗaya Allah Maɗaukakin sarki shi ya halicce shi. Bayan da ya kammala halittar waɗannan abubuwan da ke bayan ƙasa, sun mastawa ila sama'i, Sannan sai kuma ya tinkari sama da halitta. A nan istiwa'i ba ma'anar shi daidaituwa ba, daidaituwa tana zuwa ne idan ya yi ta'addi da ala. Idan istiwa'i ta ta'addi da ila, yana nufin nufi, ma'anar shi nufi, shine istawaitu ila suq, na nufi kasuwa. Abinda wannan aya take cewa, Allah Maɗaukakin sarki da ya kammala halittar ƙasa, sai kuma sai ya tinkari halittar sama. Fasawwahunna, sai ya ainihin halicci su sammai ɗin baki ɗayansu, ya daidaita su, ya ƙera su, ya tsara su, saba'a samawatin, ya mai da su sammai guda bakwai, wata saman wata. Wa huwa bi kulli shay'in alim, Allah masanin komai ne, tsarki da ɗaukaka sun tabbata gare shi. Ibn Kafirin yake cewa wa tafsilu hadhihi al-aya fi surati Hamim Fussilat. A cikin surati Fussilat an fassara wannan ayar karara a inda Allah Maɗaukakin sarki ke cewa qul a innakum latakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayni. Ya ku kafirai, kace da su, ya ku kafirai, yanzu nan kuke kafircewa Allah wanda ya halicci ƙasa a cikin kwana 2, wa taj'aluna lahu andada, kuke sanya wa Allah abokan tarayya. Yanzu wannan aya ta tabbatar da cewa daga cikin kwanaki 7 na mako, kwanaki 2 ne Allah Maɗaukakin sarki ya ɗiba ya ainihin wato halicci ƙasa. Zalika rabbul alamina. Wannan mahaliccin shine mahaliccin dukkanin duniya gaba ɗaya da kuma duk halittun da ke cikinta. Wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha, sannan ya kawo duwatsu ya ar'aza ainihin a sama da ita ƙasa ɗin. Wa baraka fiha, sannan ya sanya wa ita wannan ƙasa albarka. Wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin, sannan kuma al'amuran da za su gudanu a cikin wannan duniya na kayan da za su ainihin wato taimaka wajen a samar da yanayi na rayuwa, waɗannan su kuma Allah Maɗaukakin sarki ya halicce su a cikin ainihin kwanaki 4, sawa'an lissa'ilina, suka zama ainihin daidai wa daida ga duk wanda yake da wata buƙata zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yadda kai mutum Allah ya kaddara zamanka a cikin wannan ƙasa, Allah ya kaddara zaman wannan ƙasa da aljanu, da dabbobi, da tsirrai, da tsuntsaye. Kowa daga cikin waɗannan da Allah ya kaddara rayuwarsu a ciki, Allah Maɗaukakin sarki da ya halicci ƙasar sai kuma ya daidaita duk abin da za a ci a sha da abin da za a rayu a cikinta. Kowa Allah Maɗaukakin sarki ya mishi abin da yake buƙata daidai wa daida. Don haka ɗan adam ba shi da buƙatuwar sai ya hana wata dabba cin nata abincin domin shi ya ƙoshi. Ashe a ƙarƙashin haka na daga cikin kuskure ɗan adam ya tunanin cewa sai ya hana wasu ‘ya'yan Adamu ɗin rayuwa sannan shi zai rayu cikin natsuwa. Shi ne abin da suke kira family planning. Asalin abin da ya sa suka kawo wannan dalilin ya sha bamban da abubuwan da suke zuwa suna tara musulmi a ƙasashensu suna faɗi. Suna jin tsoron yawa ne da adadi na musulmi in an tayar ma addini da kuma ainihin addini kenan, in an tayar ma launin fata da kuma yanki, suna jin tsoron kada wata ƙasa ta yi yawa yawan da za ta gagare su, ko kuma yawan da za su zama sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. A ƙarƙashin haka, kaji tun ran da Allah Maɗaukakin sarki ya halicci ƙasa a cikin kwana 2, amma kayan masarufin da za a rayu a cikin ƙasar a cikin kwana 3 Allah Maɗaukakin sarki ya halicce su. Ina fata a cikin kwana 4 kayan masarufin da za a rayu a cikin ƙasar a cikin kwana 4 Allah Maɗaukakin sarki ya halicce su. Ina fata an gane. Sannan ya ce sun mastawa ila sama'i, sannan sai kuma da Allah Maɗaukakin sarki ya gama waɗannan halittu, yanzu in ka lissafa za ga a cikin kwana nawa kenan? A cikin kwana 6. Sannan sai Allah ya tinkari sama, wa hiya dukhanun, a lokacin sama ita hayaƙi ce, ba a riga an halicce ta ba. Sai da ya gama halittar ƙasa da abin da za a rayu a cikin ƙasa, a lokacin babu sararin samaniya, ita lokacin hayaƙi ce. Sa'annan sai Allah Maɗaukakin sarki ya halicce ta, faƙala laha walil ardi itiya taw'an aw karha. Sannan Allah ya ce wa ita sama ɗin da ita ƙasa ɗin, ku zo ku ainihin wato rissina kanku gare ni a halin biyayya ko kuma a halin tilas. Qalata, sama da ƙasa sai suka ce wa Allah Maɗaukakin sarki, ataina ta'i'in, mun zo muna masu biyayya gare ka ya Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya ce faqadahunna sab'a samawati, to waɗannan ainihin wato sammai Sai Allah Maɗaukakin sarki ya tsara su, sai suka zama ainihin su kuma guda nawa? Guda bakwai. Fi yaumaini, a cikin kwanaki biyu. Kwana nawa kenan? Kwana 8 kenan ko? To za a warware wannan mas'alar insha Allahu ta'ala. In ka duba sama, ai ƙasa Allah ya halicce ta a cikin kwana 2. Halittu da abubuwan da za a gudanar a cikinta na masarufi su kuma a cikin kwana 2. Sa'an a cikin kwana 4, kwana 6 kenan. Sa'an nan sai kuma sama, ita kuma Allah Maɗaukakin sarki da ɗaya da ta biyu da har ta zuwa ta bakwai, su kuma a cikin kwanaki 2, sai ya zama kwana nawa kenan? Kwana 8, yini 8 kenan. Mu gyara Hausar, yini 8 ba kwana 8 ba, yini 8 daban da kwana 8. Ina fatan an gane. Wa auha fi kulli sama'in amraha, sannan kowace sama daga cikin ta ɗaya har zuwa ta bakwai, Allah Maɗaukakin sarki ya mata wahayin umarnin da yake so ta bi. Wa zayyana sama'a ad-dunya bi masabiha wa hifza. Allah ya ce amma ita saman duniya sai muka yi mata ƙawa, muka yi mata ado da fitilu, su ne waɗannan taurari, wa hifza, kuma suka zama ainihin tsaro ga ita ainihin wato sararin samaniya ɗin. Su waɗannan taurari a nan Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi hikimomi guda biyu na halittarsu. Hikimar farko ita ce inna zayyana sama'a duniya bi zinatinil kawakibi wa hifzan min kulli shaytanin marid. Shaiɗanu da suke zuwa suke kai farmaki ko kuma suke zuwa domin ɗauko wasu hirarraki da mala'iku suke yi, Allah Maɗaukakin sarki ya halicci waɗannan taurari ne don su zama tsaro ga wannan ainihin sama. Ina fata an gane. A wani wuri Allah Maɗaukakin sarki ke cewa wa bin najmi hum yahtaduna, da taurari kuma suke shiryuwa. Shine waɗannan taurari da kake gani Allah Maɗaukakin sarki ya shirya su a sararin samaniya. Tsabar zama a daji da larabawan ƙauye suke yi, da kuma tsabar ilimin taurari da Allah ya hore wa wasu, ya kai ma wani zai iya ɗaga kanshi sama in ya kalli inda taurarin suke sai gane tauraruwa kaza ita ce ke ɓangare kaza, tauraruwa kaza ita ke ɓangare kaza. Na haka in ya ɓace a cikin sahara ko kuma yana tafiya a kan teku sai gane cewa in ya kaɗa gabas maso kudu nan ne hanyar garinsu. Wa bin najmi hum yahtaduna. Ina fata an gane. Wa zayyana sama'a ad-dunya bi masabiha wa hifza. Allah madaukakin sarki ce saman duniya muka yi mata ado da ainihin wato taurari, waɗannan fitilu a matsayin su na ainihin wato abin haskakawa da kuma tsaro. Zalika taqdirul aziz alim. Wannan tsari ne na Allah wanda yake gagararren sarki kuma mai ilimin da babu wanda yake daidai da shi. Malam ya ce fa fi hadha dalala ala annahu ta'ala ibtada'a bi khalqil ardi awwalan thumma khalaqa as-samawati sab'an. Wannan bayani da muka karanta jama'a ya fassara mana cewa ƙasa ita Allah Maɗaukakin sarki ya fara halittawa, sannan kuma daga baya ya zo ya halicci sammai guda bakwai. Wa hadha sha'anul bina, wannan shine tsarin gini dama. An yubda'a bi imarati asafilihi, gini ana fara shi daga ina ne? Daga ƙasa, summa a'alihi, sa'an nan sai kuma a yi saman shi ba'da zalika, bayan ƙasa ta tabbata. Wa qad sarraha al-mufassiruna bidhalika kama sanadhkuruhu ba'da hadha insha Allah. Malaman tafsiri sun fito ƙarara sun faɗa haka kamar yadda za mu zo mai bayani in Allah Maɗaukakin sarki ya so. Bayan da babban malami Al-Hafiz Ibn Kathir ne Dimashqi ya ainihin wato kammala waɗannan bayanai sai ya ce fa amma qauluhu ta'ala, magana Allah Maɗaukaki da Allah yake cewa ko a antum ashaddu khalqan am as-samaa banaha, am as-sama'u banaha. Ku mutane ku kuka fi tsananin wahala wajen halitta ne ko kuwa sama? Sama fa Allah shi ya gina ta. Ma'ana da ku da sama waɗanne ne suka fi ainihin wato wane ne ya fi tsananin wahala? In kuna ganin sama ta fito, sama Allah Maɗaukakin sarki ya gina ta balle ku. Rafa'a samkaha, Allah Maɗaukakin sarki shi ya ɗaga wannan rufi nata, fasawaha, sannan ya daidaita ta yadda kake ganinta. Wa aghtasha lailaha wa akhraja duhaha, Allah Maɗaukakin sarki shi ke sa dare yayi duhu, sannan Allah shi ke fitar da hasken yini ko kuma hasken hantsi daga cikin wannan duhun dare. Wal arda ba'da zalika dahaha, sa'annan kuma ƙasa bayan haka sai Allah Maɗaukakin sarki ya dawo ya mulmula ta. Akhraja minha ma'aha wa mar'aha, Daga nan ne sai Allah Maɗaukakin sarki ya fitar da ruwa daga cikin ƙasa da kuma tsirrai ko ciyayi wuraren da ainihin ake kiwo. Wal jibala arsaha, duwatsu kuma Allah ya zo ya kakkafa su. Mata'an lakum, duk waɗannan Allah ya yi su ne don jin daɗinku, don morewarku, don amfaninku, wali an'amikum, da ku da dabbobinku. Faqad qila, Ibnu Kafirin ya ce sai aka ce inna samma hahuna innama hiya li'ataf al-khabar ala al-khabari la li'ataf al-fi'li ala al-fi'li kama qala sha'ir. To wannan wata mas'ala ce jama'a, wannan mas'ala kuwa ita ce, shin yadda muka ji wancan tartibi Qur'ani ya bayyana cewa ƙasa aka fara halitta sannan aka halicci sama. To sai kuma ga wannan aya tana cewa a antum ashaddu khalqan amis sama'u banaha rafa'a samkaha fasawwaha wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha, sai ce wal arda ba'da zalika dahaha. Sai wasu suka rude. Wannan na daga cikin mas'alolin malaman kimiyya da fasaha waɗanda su kansu sai daga baya suka gano. Ƙasa Allah Maɗaukakin sarki ya fara halitta, amma da ya halicce ta, ya halicci duk halittun da ke cikinta, bai gyara ta yi mata kwaskwarima ba, sai kuma ya tinkari halittar sama. Sai da ya gama halittar sama sannan sai ya dawo sai ya gyara ainihin ita ƙasa ɗin. Na haka ayoyin farko suna magana akan ƙasa aka fara halitta sannan sama. To ayoyi na biyu kuma suna magana yi wa ƙasa kwaskwarima da gyaranta saɓanin sama. Ita sama da Allah ya halicce ta nan take sai ya zuba mata adanta a lokacin da ya halicce ta. Ko kun fahimta? Ita ko ƙasa da Allah ya halicce ta sai batta babu fasali, sai da ya gama halitta sama ya gyara ta sannan sai dawo da haha. To wannan dahyu din, wannan gyaran shine ya faru daga baya. A ƙarƙashin haka babu tufka da warwara a tsakanin ayoyin. Jama'a kun fahimci wannan da kyau? To sa'an nan sai bayan Ibnu Kafir duk da ya gama kawo waɗannan waƙoƙi da tabbatar da waɗannan maganganu sai ya ce wa hadhihi al-aya dalatun ala anna al-arda khuliqat qabla as-sama. Wannan aya tana nuni akan cewa ita ƙasa ita aka fara halitta kafin sama, kama qala fi ayati Fussilat, kamar waccan aya ta cikin suratu Fussilat wadda ainihin muka gabatar. Qul a innakum latakfuruna billazi khalaqa al-arda fi yawmayni wa taj'aluna lahu andada dhalika rabbul alamin wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'an lisa'ilin thumma istawa ila as-sama'i wa hiya dukhanun فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين فقضاهن 7 سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم. سما لن يتي فهذه وهذه دالتان, da waccan aya da wannan ayar gaba ɗayansu suna nuni ne ala annal arda khuliqat qabla sama, ƙasa aka fara halitta kafin ainihin sama. Wa hadha ma la a'lamu fihi niza'an bainal ulama, ya ce duk malamai a iya sani na ba su yi wani saɓani ko jayayya ba, illa ma naqalahu Ibn Jaririn an Qatada, sai dai wata magana da al-Imam Ibn Jarir at-Tabari ya ɗauko ta daga al-Imam Qatada, annahu za'ama anna as-sama'a khuliqat qabla al-ardi. Shi Qatada ya riya cewa sama aka fara halitta kafin ƙasa. Wa qad tawaqqafa fi dhalika al-Qurtubi fi tafsirihi, ya ce da al-Imam al-Qurtubi ya zo wannan mas'ala a cikin tafsirin shi sai ya tsaya cik liqaulihi ta'ala, saboda Allah da kanshi cewa ye a antum ashaddu khalqan am as-sama banaha rafa'a samkaha fasawwaha wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha wal arda ba'da zalika dahaha. To wal arda ba'da zalika dahaha ɗin nan ita ce ta ruda al-Imam al-Qurtubi, kamar ya goyi bayan maganar da kata da ya ce, sai kuma ya ga wasu ayoyi nan. Kalu sai suka ce fa zakara khalqas sama. Kun ga a nan sai Allah madaukakin sarki ya ambaci halittar sama qabla al-ardi, kafin ainihin ƙasa, amma ba haka ba ne. Anan Allah ya faɗi halittar sama ne kafin gyaran ƙasa.
Gyaran ƙasa daban da halittar ƙasa. Ina son ku gane tartibin abu. Ƙasa da aka halicce ta ba a tsaya an yi mata kwaskwarima ba. Da Allah ya halicce ta shikenan sai ya wuce zuwa ga halittar sama. To ita sama da Allah ya halicce ta sai ya mata adanta da kwaskwarimarta da gyaranta da duk wani security aka samar mata. To bayan haka shine sai ya ce wal arda ba'da zalika dahaha, bai ce wal arda ba'da zalika khalaqaha ba. Dan haka ba halittar ƙasa ce ta zo bayan halittar sama ba. Ƙasa aka fara halitta, sannan aka halicci sama, sannan Allah ya dawo kuma ya gyara ainihin ƙasa. Amma a ce kayi gida ne da na ƙasa da na sama, da ka tafi sai kai na saman, da ka kammala na saman aka yi mai filasta, aka yi fenti, aka tare, aka sa wutar lantarki, aka yi komai, sannan sai kuma ka dawo ƙasa ka fara filasta, ka fara gyare-gyare. To in wani ya zo sai ga cewa ab, sai da aka gama sama tukuna aka dawo ake ƙasa. A'a, ƙasa aka fara yi, sannan aka yi sama, sannan aka dawo ake kwaskwarimar ƙasa. Jama'a kun fahimci wannan da kyau? Wato wannan magana wata babbar magana ce wadda sai da ta haifar da ruɗani a wurin malaman hadisi tun daga zamanin da har zuwa yanzu. Ita ce Ibnu Kafirin yake so ya kai ainihin zuwa gare ta. Ga ta nan sai ya ce wa qad zakara Ibnu Abi Hatim wa Ibnu Mardawiya fi tafsirihi hadhihi al-aya الحديث الذي رواه مسلم والنسائي في التفسير أيضا من رواية ابن جريج عن أبي هريرة قال. Wani hadisi ne sahihi a cikin Sahihu Muslim jama'a. Sai da yawanci sai waɗannan ayoyi sai suka rikita fahimtar wasu malamai, sai suka dubi hadisin sai suka ce hadisin ma yana da illa. Hadisin bai da illa ko misƙala zarratin. Da hadisin al-Imam Muslim da Nasa'i suka ainihin fitar da shi daga ainihin Ibn Jurayjin, shi ko daga Abu Huraira qala, ya ce akhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama bi yadayya. Abu Huraira ya ce manzon Allah ya kama hannayena, fa qala, sai ya ce khalaqa Allahu turbata yawm as-sabti, rana Asabar Allah mahalicci ya halicci ƙasa, wa khalaqal jibala fiha yawm al-ahad, duwatsu kuma ranar Lahadi Allah ya yi su, wa khalaqa shajara fiha yawm al-ithnaini, Allah madaukakin sarki ya halicci bishiyoyi a ranar Litinin, wa khalaqal makruha yawm thulatha, munanan abubuwa kuma da ke faruwa a ƙasa su kuma ainihin Allah ya halicce su ranar Talata, wa khalaqan Nura yawmal arba'a, a ranar Laraba Allah madaukakin sarki ya halicci ainihin wato haske, wa bassa fiha ad-dawaba, Allah ya zuba dabbobi da sauran halittu yawmal khamis, a ranar Alhamis, wa khalaqa Adam ba'da al-asr yawmal juma'a, ranar Juma'a bayan sallar la'asar Allah ya halicci annabi Adam min akhir sa'atin min sa'atil juma'a, a ƙarshen lokuta daga cikin lokutan yammaci na ranar Juma'a, shi ma ko bainal asr ila layli, tsakanin sallar la'asar zuwa ainihin wato sallar dare. To jama'a kun ji wannan hadisi. Yanzu ka fahimci wannan hadisi, ji ranar Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, kwanaki nawa? Yini 7. Asalin inda ake samun batarnaka kenan. Bahaushe baya lissafi da yini, Bahaushe da dare yake lissafi, sai ce kwanan ka nawa. Balarabe kuma da yini yake lissafi. Don haka duk sanda Bahaushe ya zo zai yi lissafi, lissafin Balarabe sai ya samu matsala a cikin lissafin. Misali, da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya tashi maganar dabbar aƙiƙa, cewa ya ana yanka ta a yini na 7. Yini na 7 shine in an haifi yaro ranar Juma'a, sai ka fara lissafi daga ranar Juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a. Yini na nawa kenan? Yini na 8. To kaga a nan yini na nawa annabi ya ce? Yini na 7. Don haka an haife shi a yinin Juma'a, to yini na 7 shine me? Yinin Alhamis. Don haka rana Alhamis za ku yanka mishi rago, ku yi mishi suna. Ku karanta littafin Tuhfatul Maudud, shekara kusan 700 da ta gabata sai da Ibnul Qayyim ya tattauna game da wannan mas'alar.
Ya ce amma Imamu Malik ne ya ce ana yankawa ne a ranar in ta kewaye, ce amma wannan magana ce wadda ba ta da dalili, domin annabi ya ce tuzbahu anhu yawma sabi'ihi, a yinin shi na bakwai daga ran da aka haife shi. A nan abin da nake so ku gane, an fara halitta ne rana Asabar, ƙarshen halitta kuma ya ƙare ranar Juma'a. Nawa kenan? Yini bakwai kenan. Kaga babu wata tufka da warwara. To wannan hadisi sai ainihin wato al-Imam Ibn Kathir sai ya ce wa hadha al-hadith min gharaib sahih Muslim. Wannan hadisi na daga cikin hadisan da suka zo a cikin Sahihu Muslim waɗanda suka zo da wata irin ma'ana mai ban mamaki. Wa qad takallama alaihi Ali ibn al-Madini wal Bukhari wa ghayr wahid min al-huffaz wa ja'aluhu min kalami Ka'ab, wa anna Aba Huraira inna ma sami'ahu min kalami Ka'ab al-ahbar wa inna ma ishtabaha ala ba'd ar-ruwa faja'aluhu marfu'an wa qad harrara dhalika al-Baihaqi. Waɗannan maganganun tun daga farkon su har ƙarshen su kuskure ne, cewa malamai sun ainihin tabbatar da cewa wannan asalin hadisin yana da illa. Illar kuwa ita ce ba hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ba ne, Ka'abul Ahbar ne ya faɗi. Ka'abul Ahbar shi kuma da ya faɗi, Abu Huraira ya ji daga gare shi, sai wasu masu riwaya suka danganta abin da kuskure zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ko kaɗan ba haka ba ne. Hadisi ne sahihi, ingantaccen hadisi kashamsi. Abu Huraira ya ji shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Babu rikici, babu rudani ko misƙala zarratin dangane da abin da ya shafi ma'anar wannan hadisin. Asalin wancan rudanin da aka ɗora wa hadisin ya taso ne daga rashin fahimtar waɗancan maganganu na ayoyin can. Wancan dahayu da Allah yake magana shi daban da khalqu. Halittar ƙasa Allah ya yi ta ne yaushe? Kafin halittar sama. Amma gyaran halittar ƙasa Allah ya yi ta ne bayan ya gama halittar sama da kuma ainihin gyara sama. Don haka hadisin ya zo yana tabbatar da haka ne, ba hadisin yana rusa haka ba ne. Ka karanta ainihin wato Al'anwar al-Kashifa na Malam Abdurrahman al-Muallimi, da littafin Silsilatul Ahadith Sahiha, da littafin Qa'idatin Jalila fi Tawassul wal Wasila, tahqiqin Dr. Rabi Abdul Hadi al-Madkhali. Don haka jama'a, babu wani rikici dangane da wannan. To wannan dahayu da Allah madaukakin sarki yake magana dangane da ƙasa shine mulmulata da kuma ainihin wato gyara ta yadda za ta yi daɗin zama da kuma rayuwa a cikinta. Don haka gaskiya saboda Allah, magana ce wadda yake babu saɓani ko miskala zarratin cewa ƙasa mulmulalliya ce, dunkulalliya ce. Wannan bai saba ma ainihin Alƙur'ani ba ko miskala zarratin. Shi kanshi Alƙur'anin abin da ya faɗi ɗin kenan. Ina fata an gane. Don haka malaman kimiyya ne suka zo suka gano waɗannan abubuwan daga baya. To in suna faɗe, saboda ƙarancin malamai da suka goge da tafsiri waɗanda za su bayyana kimiyya ta Alƙur'ani, sai zama kamar cewa ƙasa mulmulalliya ce. Ba a taɓa jinta ba sai a bakin malaman kimiyya da fasaha 'yan boko ko Turawa. Shi yasa wasu ustazai sai su ce, dan me za a ce ƙasa mulmulalliya ce? Ƙasa mulmulalliya ce da nassin Alƙur'ani da fassarar sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, babu tantama, babu ainihin shakka dangane da haka. To me yake faruwa? Kai da kake cikin ƙasa sai ka kasa gane haka saboda ƙanƙantar halittarka da kuma girman halittar ita sama ɗin. Misalin wannan shine kamar a ɗauki shazumamu ne sai a saka shi a cikin ƙoƙo. In aka saka shi a cikin ƙoƙo, saboda ƙanƙantar shi da kuma faɗi da girman ƙoƙon, me zai rinka gani? Ƙoƙon a miƙe ike. Haka ne ko ba haka ba? Amma haƙiƙanin al'amari abin da yake faruwa, wannan ƙoƙo mulmulalle ne. Kamar yadda ka ɗauki ainihin wato shi wannan ƙwaro ka ɗora shi akan kankana, duk inda ka tsaye da shi me zai rinka gani? Zai rinka ganin miƙaƙƙiyar ƙasa ce miƙe. Amma kai kuma da kake gefen su fa, ka tabbatar da cewa wannan kankana mulmulalliya ce. Don haka jama'a, duniya mulmulalliya ce, ƙasa mulmulalliya ce. Wannan ya yi daidai da Alkur'ani kuma ya yi daidai da kimiyya da fasaha. Allahu ya tajalla li ilmin hadisi. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Na'am, to sai Allah Maɗaukakin sarki bayan da ya gama waɗannan shimfiɗu dangane da abin da ya shafi halitta ta duniya da kuma halitta abubuwan da suke rayuwa a cikin duniya, to sai Allah ya kawo tarihin halitta mafi muhimmanci A wurin shi ita ce halittar Annabi Adamu alaihi salatu wassalam. Allah ya ce, wa iz qala rabbuka lil mala'ika.
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون.
To kamar yadda da dama daga cikin malaman tafsiri sukan bayyana cewa Allah Maɗaukakin sarki ya halicci aljanu ne a wannan duniya ya ajiye su kafin halitta Annabi Adam. Wannan kaɗai yana da shaida ne a wasu ɗaiɗaikun ayoyi a cikin Alƙur'ani, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ke cewa wal janna khalaqnahu min qablu min nari samu. Aljani kuma mun halicce shi kafin halitta Adamu da ainihin wato bakin wuta, ko kuma da wuta wadda take mai guba ce a jikinta. Wannan aya tana tabbatar da cewa an fara halitta aljanu a wannan duniya kafin halitta Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Ko shekara nawa ne tsakanin wannan halitta ta aljanu da ainihin halittar Annabi Adam alaihi salatu wassalam? Allah Maɗaukakin sarki bai bayyana wannan a cikin Alƙur'ani ba. Hadisi ingantacce bai zo da haka ba. Abin da kaɗai Ƙur'ani ya nuna mana, aljanu su aka fara halitta a wannan duniya, sannan aka zo aka halicci ɗan Adam, aka halicci Annabi Adam. Waɗannan aljanu da aka halicce su, kamar yadda su malaman suka bayyana, sai aka yi ta samun rashin zaman lafiya tattare da su. Sakamakon haka kashe-kashe da ɓarna ta zubar da jini da yaƙoƙi da tashin tashina suka yi yawa a wannan duniya. Allah Maɗaukakin sarki ya hallaka su, ya yi shawara da kanshi akan cewa zai halicci wata halitta, wannan halitta kuma ba irin waɗancan halittu ba ne. To a lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya zartarwa da kanshi wannan shawara, sai mala'iku suka samu ainihin labari daga wurin Allah Maɗaukakin sarki cewa Allah Maɗaukakin sarki zai sake yin wata halitta wadda za ta zo ta zauna a wannan sararin duniya. To kasantuwar mala'ikun sun ga abin da ya faru ga waɗancan halittu, su ne aljanu, shine sai suke gaya wa Allah Maɗaukakin sarki, ya Allah, za ka sake yin wata halittar kuma ta zo ta sake yin barna, ta sake zubar da jini? Mu da muke tasbihi muke tsarkake ka, Allah, ba mu isa ba? Shine Allah ya ce, wa iz qala rabbuka lil mala'ika, ka ba su labarin sa'ad da Ubangiji ya ce wa ainihin wato mala'iku. Wato kenan wannan labari na halittar Annabi Adam ba daga ko ina ne mala'iku suka same su ba, daga wurin Allah Maɗaukakin sarki ne. Yace inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan sanya wani mayau a ainihin wato bayan ƙasa. Abin da ake nufi da mayau shine wanda zai zauna a bayan ƙasa madadin waɗancan halittu waɗanda ainihin suka zauna suka kasa zama lafiya. Daga cikin ma'anar ainihin wato khalifa shine wanda zai zauna a bayan ƙasa ya tabbatar da dokokin da Allah Maɗaukakin sarki yake so a tabbatar da su. Kalu, sai mala'iku suka ce, ataj'alu fiha man yufsidu fiha, ya Allah, zaka sake sanya waɗanda za su sake ta'adi a cikin ƙasa, wa yasfiku dima, su zubar da jini, wa nahnu nusabbihu bihamdika, gashi mu muna tasbihi muna gode maka, wa nuqaddisu laka, muna tsarkake ka ya Allah Maɗaukakin sarki. Idan ibada kake so mu ba mu isa ba? Qala, sai Allah ya ce, inni a'lamu ma la ta'lamuna, ni Allah na san abin da ku ba ku sani ba. Wannan magana da mala'iku suka faɗi ga Allah Maɗaukakin sarki ba sun faɗe ta ba ne don su wa Allah karan tsaye, ba kuma sun faɗe ta ba ne don hassada da ke cikin zuciyarsu game da wannan sabuwar halitta da Allah ya ba su labari. A'a, sai dan suna faɗa wa Allah ne sakamakon shi ya fara gaya musu. Sai suka ji tsoron abin da ya faru a baya kada ya zo ya faru a gaba. Me yasa suka ji tsoron haka? Saboda ba su san gaibu ba. Don haka Allah ya ba su labari da cewa inni a'lamu ma la ta'lamuna, na san abin da ku ba ku ainihin sani ba. Ina fata an gane. Waɗannan maganganu haka ainihin wato Alƙur'ani ya zo mana da su, yana ba mu labarin al'amuran da suka faru tun shekaru aru-aru kafin a samar da mu da kuma babanmu ainihin Adam. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa'allama Adam al-asma'a kullaha. Na'am.
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
قالوا.
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
قال.
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض. قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
Allahu akbar. Allah Maɗaukakin sarki da ya tashi nuna wa mala'iku gaskiyar hukuncin da ya zartar, sai ya ainihin wato ɓullo musu ta hanya mafi ɗaukaka, wadda da ita ce ɗaukaka Adam da shi da zurriyar shi. Wannan hanya ita ce ɗaukaka Adam, ita ce ɗaukaka ‘ya'yan Adam har alkiyama ta tashi, ita ce hanyar ilimi. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ce, wa allama Adam al-asma'a kullaha. Allah ya sanar da Adam sunayen al'amura baki ɗayansu, sunayen halittu gaba ɗayansu. Sun ma'arabahum alal mala'ika, sannan sai bijirar da waɗannan abubuwan ga mala'iku, ya nuna wa mala'iku waɗannan abubuwan waɗanda Allah ya sanar da Adam, su kuma mala'iku Allah bai sanar da su ba. Faƙala sai ce, an bi'uni bi asma'i ha'ula, ku faɗa min sunayen waɗannan halittu in kuntum sadiqina, idan ku masu gaskiya ne a maganar ku da kuke cewa Ubangijinmu ba zai yi wata halitta wadda ta fi mu ba, domin ga mu muke tsarkake shi, muke gode mishi, muke ainihin girmama shi. Qalu subhanaka, da Allah ya ce wa mala'iku su faɗa mishi sunayen waɗannan abubuwa, suka ce tsarki ya tabbata gare ka. Sun faɗi wannan ne a babin jin mamaki da kuma mayar da al'amari ga Allah. Sai suka ce la ilma lana, Allah ai ba mu da wani ilimi illa ma allamtana, sai abin da ka sanar da mu, kuma tun da muke baka taɓa sanar da mu sunayen waɗannan abubuwan ba, saboda haka babu hanyar da za mu san su. Innaka antal alimu, Allah kai ne mai matuƙar ilimi, alhakimu kuma kai ne gwani. Abin da wannan tarihin yake nuna mana jama'a shine lokacin da mala'iku ke tunanin Ubangiji ba zai yi wata halitta wadda ta fi su ba, sai Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar musu da kuskuren wannan tunani nasu, da cewa a'a, shi Allah shine mahalicci, kuma shi yana da hanyoyin da yake fifita wanda ya so daga cikin halittar shi. Ashe tsabar zikiri da yawan ibada ba shi ne zai sa kai tunanin cewa kafi wani ba. Domin abin da mala'ikun nan suke tunanin dalilin fifikonsu ga duk wata halitta shine suna zikiri, suna gode wa Allah, suna tsarkake Allah, sannan su ba a taɓa kama su da wani kuskure ko kuma wani laifi ba. Amma da Allah Maɗaukakin sarki ya zan yana da nashi ma'aunin wanda ya sha bamban da irin nasu ma'aunin, sai Allah Maɗaukakin sarki sai sanar da Annabi Adamu ilimin da su bai sanar da su ba. Waɗannan abubuwan da Allah ya sanar da Annabi Adam, sai Allah ya gabatar da su ga mala'iku cewa idan kuna da gaskiya akan fifikon da kuke gani kun yi wa duk wata halitta saboda kuna zikiri, kuna tsarkake Allah, to ku faɗi sunayen waɗannan abubuwan. Sai suka ce tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, ai ba abin da muka sani sai abin da ka karantar da mu, tun da muke baka taɓa karantar da mu sunayen waɗannan abubuwa ba, dan haka ina za mu san su? Kai ne masanin komai kuma kai ne mai hikima a cikin duk aikinka. To yanzu kenan mala'iku sun sallama wa Allah Maɗaukakin sarki. To tunda sun sallama wa Allah Maɗaukakin sarki, dama ba jayayya suke da shi ba, Qala, sai Allah ya ce, ya Adamu anbi'hum bi asma'ihim, ya kai Adam, ka faɗa wa mala'ikun nan sunayen waɗannan abubuwan da suka kasa faɗin sunayensu. Falamma anba'ahum bi asma'ihim, yayin da annabi Adam ya faɗa wa mala'iku sunayen waɗannan abubuwa, qala, sai Allah ya ce, alam aqul lakum inni a'lamu ghaibas samawati wal ardi, ban faɗa muku dama cewa ni ne na san abin da ke fake a cikin sammai da ƙasa ba, wa a'lamu ma tubduna, kuma ni na san maganganun da kuke bayyanawa, wa ma kuntum taktumuna, da kuma maganganun da kuke ɓoyewa. A nan malaman tafsiri suka ce maganganun da Allah Maɗaukakin sarki ke ishara zuwa ga waɗanda mala'iku ke bayyanawa su ne maganganun da suka faɗi a nan. Waɗanne maganganu suka faɗi a nan? Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Maganganun da suka ɓoye wanda Allah ya san da su, su ne Ubangijinmu ba zai yi wata halitta wadda ta fi mu tsarki ba, domin mu ba abin da muke sai zikiri dare da rana, sannan mu ba a taɓa kama mu da saɓon Allah ba. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya san duk abin da ke fake a sammai da abin da ke fake a cikin ƙasa, sannan Allah ya san abin da su mala'ikun suke bayyanawa da ainihin abubuwan ma da suke ɓoyewa. Dangane da waɗannan abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin karantar da annabi Adam, malamai sun yi maganganu masu ɗimbin yawa waɗanda haƙiƙanin al'amari waɗannan abubuwan malamai suka ce ingantacciyar magana su ne asalin ilimi, wato sunan komai da amfanin shi da yadda ake sarrafa shi. Daga nan ne matakin ilimi ya kama. Misali, in aka ɗaga maka aska sai a ce wannan sunanta aska, an yi ta ne da ƙarfe kuma aski ake da ita. In aka ɗaga maka wuƙa sai a ce wannan sunanta wuƙa, kuma ana yanka duk wani abu ne wanda ake buƙata a yanka saboda yana da laushi. Misali kenan, dukkanin ilimi ya fara daga sanin sunan abu da kuma definition, shine ta'arifi, da kuma amfani da wannan abu. Waɗannan su ne matakai na sciences. Duk wanda yake buƙatar ya samu wani ilimi, in aka ce sallah sai ce mecece sallah? Sai a ce wata ibada ce da Allah ya saukar wa Manzo Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wadda take da ruku'u da sujuda, kuma ake yin ta ga Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai. Kuma wannan sallah nau'i biyu ce, akwai wadda take farilla, akwai wadda take nafila. Sai ka ji an ci gaba da bayani. Don haka dukkanin ilimi, dukkanin gwani cikin malamai, idan ya zo zai kawo abin da jama'a shi ba su sani ba, yana farawa da gabatar da sunan abin. Bayan gabatar da sunan abin, sai kuma bayani dangane da abin, sannan amfanin shi, yaya kuma ake amfana da shi. Daga nan ilimi ya fara. Waɗannan ayoyi, kamar yadda malamai suka faɗi, suka ce a cikinsu Allah ya ɗauko wani tarihi wanda da shi ne ya ɗaukaka gidan mu mutane, shi ne gidan annabi Adam ya ɗaukaka da me? Da ilimi. Don haka da ilimi ne kowane gida yake ɗaukaka. Ina fata an gane. Domin a ƙarƙashin ilimi ne ake samun tasbihi da godiya ga Allah da kuma tsarkake Allah. Dukkan gidan da ya zama babu ilimi, amma ana tasbihi, ana tsarkake Allah, ana godiya ga Allah, akwai yiwuwar shirka ta shigo wannan gidan. An fahimci wannan da kyau? Don haka mai ilimi ya fi mai ambaton Allah. Abin da ake nema ga mai ilimin shine ya tsaya ya fahimci ilimin nashi ya aiki da shi. Don haka ya kai ɗan Adam, Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaka darajar babanka Adam da ilimi, kai ma kuma Allah zai ɗaukaka darajarka da ilimi. To Allah wadarai ga ɗan Adam idan ya bar wannan kan gida nasu ya koma zuwa ga ƙasƙanci, shine jahilci. Na haka jama'a kun ji, Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaka Adamu ne da daraja akan mala'iku saboda me? Saboda ilimi. Wa allama Adama al-asma'a kullaha thumma aradahum ala al-mala'ika faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqina. Saboda haka duk wanda ya samu ilimi, jama'a, ya raya kan gidansu. Wanda ya zauna cikin jahilci to ya yi ɓatan bakatantan. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Na haka waɗannan ayoyi suna bayyana ainihin wato daraja da ainihin wato annabi Adam alaihi salatu wassalam ya ainihin samu akan ainihin wato mala'iku. To daga nan ne malamai na tauhidi suka ce Yanzu kenan ana cewa ɗan adam ya fi mala'ika daraja? Wannan magana ce mai nauyi, a kanta sai da wani babban malami ya sha ɗauri tsawon shekaru, shine al'imamu Ibn Abil Izzi al-Hanafi, wanda ya sharhin al'aqidatu tahawiyya. Saboda a cikin littafin nashi sharhul aqidatu tahawiyya ya tabbatar da cewa mutane nagari, salihan bayin Allah, sun fi mala'iku. Yace abin da yasa ya ce salihan bayan Allah, saboda su mutane an yi su ne da yiwuwar su yi saɓon Allah kuma su yi biyayyar Allah. Su kuma mala'iku tun farko an tsara su ne babu saɓon Allah tattare da su, don haka wannan siffar siffa ce lazima gare su. Ɗan adam ko duk inda kaga cewa ya tsayu kyam akan hanya Allah, to ya kai matuƙa wajen ƙoƙari. A ƙarƙashin haka ya fi wanda asali an tsara shi ne don ya bi layi guda. Shi an tsara shi ne ya iya nan ya iya nan, har ya iya karkatuwa daga hanyar barna ya dawo hanyar nagarta. Sai Ibnu Abil Izzi Alhanafi ya tabbatar da cewa salihan bayin Allah sun fi ainihin wato mala'iku daraja. To wannan magana ta ja mishi ɗauri, ko magana ce wadda yake akwai jayayya ƙwarai da gaske, sai ka karanta wannan sharhi nashi na ainihin wato al-aqidatu tahawiyya zaka ga haka. Amma dai abin da ake so ka gane, Adamu ya samu ɗaukaka akan mala'iku saboda ilimi, kai kuma za ka iya samun ɗaukaka akan ‘yan uwanka mutane da aljanu ta hanyar ilimi. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Ya zo a cikin hadisin Anas wanda al-Imam al-Bukhari da Muslim suka ainihin ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce, yajtami'u al-mu'minuna yawm al-qiyama fayaquluna law istashfa'na ila rabbina fayatuna Adam fayaquluna anta abun nasi khalaqaka Allahu biyadihi wa asjada laka mala'ikata wa 'allamaka asma'a kulli shay'in fashfa' lana ila rabbika hatta yurihana min makanina hadha fayaqulu lastu hunakum wa yadhkuru dhanbahu fayastahi. Abinda hadisin yake tabbatar mana da ma'anonin da waɗannan ayoyi suka zo da shi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yake cewa mumine za su tattaru a ranar alkiyama sai su ce, ina ma da mu je wurin Ubangijinmu mu nemi ya cece mu mana. Sai su muminan sai su ce, bari mu je wurin Adam. In suka je sai su ce wa Adam, anta abun nasi, kai ne uban mutane gaba ɗaya, khalaqaka Allahu biyadihi, da hannun shi, da hannun Allah Allah ya halicce ka, ma'ana Allah ya halicce ka da hannun shi. Wa asjada laka mala'ikatahu, ya sanya mala'ikun shi su yi maka sujuda, wa 'allamaka asma'a kulli shay'in, Allah ya sanar da kai sunan komai. Fashfa' lana ila rabbika, ka neman mana agaji wurin Ubangijinka, hatta yurihana min makanina hadha, don ya hutashe mu daga wannan tsaiwa da muke a wannan dandali na kiyama. Fa yaqulu, sai Adam ya ce, lastu hunakum, wallahi ban kai wannan matsayin ba. Wa yadhkuru dhanbahu, sai ya ambaci laifin da yayi wa Allah madaukakin sarki, fa yastahi, sai ya ji kunyar zuwa ga Allah madaukakin sarki. Wannan ainihin wato hadisi za mu zo mu same shi a nan gaba in Allah ya so, inda munasaba za ta kama dangane da mas'ala dangane da bambance tsakanin ash-shafa'atul uzma da ash-shafa'atul kubra da ash-shafa'atul sughra da shafa'atun nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, irin darajojin da Allah ya ɗaukaki annabi sallallahu alaihi wa sallama da su, waɗanda daga ciki akwai ceto da zai gagari dukkan annabawa su je wurin Allah, annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama sai ya je wurin Allah domin ainihin wato gabatar da wannan ceto. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. A nan za mu saurara insha Allahu ta'ala saboda yadda lokaci ya taho, sai an zo karatu na gobe insha Allahu ta'ala, sa'an nan za a ci gaba da tattaunawa dangane da wannan hadisa tsakanin annabi Adam da mala'ikun Allah, yaya al'amari ya kasance wajen dokar da Allah ya sharɗanta musu cewa su yi sujuda ga wannan ainihin wato annabi nashi Adamu da ya halitta. Da wannan muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.